Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai takaddama ta ƙara ƙamari, musamman ma akan abin da yake faruwa a siyasar Kano, wanda tuni aka ɗauki mataki mai zafi musamman ma.
Sa guduma ta karya kashin bayan ɗan majalisar tarayya na NNPP na Kura Madobi da Garin Malam, ta ce kuma a gaggauta a ba dodon Kwankwasa na Kano, Honorable Musa Ilyasu, kujerarsa ya je majalisa ta can ba ta Abuja. Batun da an ce tun bayan jin labarin Madugu jiki ya dawo ɗanye, ya shige ɗaki, har yanzu 'yan ƙwarilla da 'yan cika shaida sun ce yana kwance ba daɗi, domin ya san tun da Musa a yanzu ya zamar masa alƙaƙai makalewa alkaki a makogaro, saura Gawuna da Garo ba makawa irin wannan lokaci. Yayin da 'yan Kwankwasiya kuma a yanzu wasu daga cikin manya sun fara yin sallar lami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu na zagi ƙanana kenan, dan Allah sai ku biyo mu. To yau dai shirin so mun taɓa ne gara a buta bulala mai zafi ta ɗanyen marke, sai gobe idan Allah ya kai mu. Domin yanzu haka duk wani ɗan Kano mai hankali da tunani yana cike da walwala bisa yadda kotu a wannan ranar ta tabbatar da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso matsayin ɗan majalisar tarayya. Batun da yanzu haka dai ya tada hankalin 'yan Kwankwasiya da madagunsu, domin sun san wane ne Musa. Domin a yanzu ko suna so ko ba sa so, ta tabbata shi ke da Madobi da Kwankwasa baki ɗaya. Kuma inda zaka yadda da idan aka ce Gawuna is coming, sai ka ji sun ce bugun shaho ne. Amma a yau ganin nasarar mai girma Honorable Musa ta sa sun gane cewa suna layin asara, ana yaudarar su ne baki ɗaya. Sai aka wayi gari da kansu suna faɗin hadda zage-zagen iyayen gidansu cewa madugunsu babu shakka irin wannan lokaci yana zaluntar su. Musamman yadda aka hango wani daga cikin manya yana sallallami a wannan rana.
Sunana Sunusi Sirajo Kwankwaso, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da gidan Madugu ake can ana zaman ta kaba, shi ko gidan dodon nasu sallar godiya yake miƙawa har ma da jawabin godiya.
Ni yau ba bayani zan ba. Za mu yi godiya ko mu yi addu'a. Domin rana irin wannan rana ta Lahadi aka bayyana aka ce na faɗi. Abinda na yi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma da shi muka dogara. Daga nan na ci gaba da yin harkokina. A yau Lahadi Allah kuma ya tabbatar da cewar ni ne halattaccen zababben ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam. Muna tawassali da sunayenka inda ka bamu wannan abun ba don mun isa ba. Allah ka riƙa mana. Ubangiji Allah ka sa idan mun je mu wakilci waɗannan ƙananan hukumomi na Kura Madobi Garin Malam. Allah ka sa mu taimakawa addininmu na Musulunci. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara, Allah ne imana. Ko muna godiya ga shi jagoranmu mai girma gwamnan jihar Kano na da kuma shugaban jam'iyya da Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma godiya da fatan alkhairi kamar inda aka ji farin ciki a yau a kujerata. In Allah iya da muna sa rai, kamar inda nake jaddadawa, Gawuna Garo.
Dan Allah a tara gobe, don babu shakka akwai shiri na musamman kan wannan al'amari.